Sannan a yaƙin Badar an cire hannun wani sahabi, sai ya ɗauka ya mayar. A Uhudu an cire idan Katada, ya ɗauka ya mayar. Shi sa yau a tarihin likitancin duniya gaba ɗaya, wanda wani gaba ta ɗan adam za ta lalace a dasa masa ko zuciya ko wani abu, daman sun rubuta sun ce wanda ya fara yin wannan a duniya Annabi alaihi salam. Saboda haka duniya daga gurinsa ta koya. Kana neman wanda i nasara ta zama nasarar i tarihi, tarihi bai yi shi ba, to shine wannan. Sannan daga cikin irin abin da i na duniya ya zama nasara, akwai ran da bai sallar isha ba da wuri, sai dare ya shiga. Da aka idar da sallah, akwai masu gida da nisa, akwai Usaidu dan Hudairu, akwai kuma Bishiru. Sai ɗau sanda ya ba kowanne. Da suka ɗau hanya tafi gida, sai sandar ɗaya ta kama take haske, ta kama iya baki haka kamar cocila, ba ta hayaƙi, ba ta ƙaruwa, kuma ba zafi. Suna tafiya suka je mararraba, ɗaya zai dama zai dago, sai kowanne nasa ikama, sai tafi gida. To wannan abin da ya shi sa dukkanin makeri na abin hawa a tarihin duniya, in yi mota sai mata ido biyu, in yi babur ya mai ido, jirgin sama a yi masa fitila, jirgin ƙasa a yi masa. Ba don wannan abin da a wannan ranar ba, da duk abin da ake da shi na hawa, in dare sai dai ka aje shi, baka isa kai tafiya da shi ba. Shi isaka wa duniya wannan, duk duniya da musulmi da kafiri ko ke cin wannan gajiyar. Kuma shi ya zo da Alƙur'anin da yake cewa: awalam yarau ila tsairi fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa Rahman. Daga cikin almajiransa akwai wanda ake kiransa Abbas ibn Firnas. Ya karanta wannan ayar, ya duba ta tsaf. Shine farkon makalukin da ya fara jarraba tashi sama a mazaunin jirgin sama. Duk duniya ta koya, daga musulunci aka samu. Saboda in akwai makaluki wanda yi nasara da ta gama kowa da kowa, da masoyinsa da makiyinsa, ban in ka ɗauke shi to ba za ka samu wani kamar sa ba. To idan wannan baiwa da samun nasara tana so a so mutum, to dole ka so Annabi alaihi salam. Sannan daga cikin irin nasarar da isamu, wadda ko hasidin iza hasada dole ya haƙura, shine yau fara sallah shekara 1425, amma hijirar Annabi sun daga Maka zuwa Madina yau shekara 1422, amma farlanta sallah 1425, dan sai da aka shekara 3 da farlanta sallah sannan ya hijira. To tun daga ran da ya je Isra'i ya dawo, Jibrilu izo da azahar, ya nuna yadda za a yi sallah azahar raka'a huɗu, Fatiha da sura. Aka zauna aka yi tahiya, aka miƙe aka yi raka'a biyu, Fatiha Fatiha a ɓoye, aka zauna aka yi, aka yi sallama. Tun daga wannan ranar har zuwa azahar ɗin yau haka aka yi ta, bata ɓace ba. Babu wani wanda zai zo da abu ya wuce shekara 100 kamar yadda ya shirin nan haka ake yinsa, ba bambanci ban da shi. Haka la'asar ɗin da i, haka magariba, haka isha, haka asuba. Duk sallar da i wannan har yau, yanda iyi tarin da ta zo haka take a yau. Babu duk juyin da duniya take kai, ba abin da ya taɓa ta. Sannan idan ka ce yau in za a ji Alƙur'ani daga nan zuwa Maka, duk ka dafa ka rantse cewa duk masallatan duniya yau da suka yi sallar isha iri ɗaya suka yi, ba za ka yi suka fara ba, ba bambanci, duk guda ɗaya suka yi iri ɗaya, salo ɗaya. To babu wani wanda ya zo ya haɗa kan duniya suke iya yin abu a bai ɗaya ba bambanci ban da shi. Wanda yau da za ka je coci ka tadda mushan a cikin cocinansu, a iya ta Sabon Garin Kano kawai, ba za ka taɓa samun coci biyu sun yi addu'a iri ɗaya ba, balle ta duniya gaba ɗaya. To wannan shine abin da ya kamata musulmi su dinga la'akari. In ka ga wannan, to ka tabbatar Annabi abin so ne, domin yana da abin da duniya dole ta yadda, ko ba a je lahira ba.
Sannan ya ce maka kaza zai faru, to hakan ne. Lokacin da ya je masallacin Ka'aba, sai ya riƙe wannan ƙawanyar, sai ke cewa da Salmanu, kaga ɗakin nan, in tafiya ta tafiya zai zama gurin zuwan masu kuɗi don neman kuɗi. In tafiya ta tafiya zai zama gurin zuwan masu mulki don fasadi. In tafiya ta tafiya zai zama gurin zuwan talakawa don su bara. In tafiya tafiya zai zama gurin zuwan hafizan Alkur'ani don su yi gasa. Yau ne bai zo ba. In an yi duk masabaka da ake ta Ƙur'ani an gama duniya, can ake zo har a buɗe musu shiga ɗakin su. Haka ya ce haka zai zo ƙarshen duniya, haka za a yi. Wato kamar a tsaga kara, abin da ya faɗan nan haka ya tabbata. To wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya sassaka kaɗan daga ciki irin halayyar Annabi alaihi salamu da irin abubuwan da yi masa na baiwa, wanda in aka kalle su to duk wanda yake da wannan abin dole a so shi. To don haka Annabi alaihi salamu da Allah ya ce sai mun so shi fiye da komai, to yana da wannan. Sannan kuma kakan so abu don ya kyautata maka. To Annabi alaihi salam babu wanda zai ce bai kyautata masa ba. Na farko, dukkaninmu mun cancanci mu ƙuna mu saɓe, mu zama gumagumai na wuta, wanda in ka ga mutum ya fita daga wuta ya shiga aljanna, sai in raƙumi zai fita ta kafar allura. Sai zo dai ya tsame mu, ya raba mu da azaba ta har abada ta tutur, sai kai mu za mu shiga gidan da in Allah ya yarda, wanda da ka saka kafarka a ciki za a ce da kai huludun bila mautin, da wama ce babu sauran mutuwa. Sannan za a ce maka rizqun bila faqarin, arziki ne ba sauran talauci. Za a gaya maka sihatun bila maradin, lafiya ce babu sauran rashin lafiya. Sannan za a gaya maka shababun bila haramin, ƙuruciya ce ba sauran tsufa. To shine imana wannan alfarmar, shine tsaninmu na ƙarshe zuwa gurin Ubangiji subhanahu wata'ala, shine wanda zai tsaya a maimakon mu yi magana a maimakon mu a filin alkiyama, shine wanda zai ceci makalukai ga baki ɗaya, ya ce Allah ya saurari kowa ya sallame shi. Sannan shine wanda al'ummarsa saboda shi Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa kuntum khaira ummatin ukhrijal lin-nas, ku ne fiye duk al'ummar da aka taɓa yi a duniya. Wanda nan Musa da sai da shi Allah ina ma a ce wani ita ce al'umma ta ce wannan al'umma Ahmadu ce. Yace su mu ne al'ummar da idan ka tashi yin kyakkyawan aiki wani abu ya tsare ka sai an rubuta maka lada. Idan kai ɗaya sai a rubuta maka 10, a ninka maka 700, sai a ninka maka ninkin da ba iyaka. Sannan ka tashi yin mummunan aiki kuma ka fasa sai kuma a rubuta maka lada. Idan ka tashi mummunan aiki ka aikata sai a rubuta maka ɗaya. Shine imana wannan alfarmar. Sannan dukkanin al'ummar duniya tun daga Adamu alaihi har zuwa Isa alaihi salam sahu 40 zai alkiyama, amma shi kaɗai al'ummarsa sahu 80 ci. Shi ya mana wannan. Sannan shi ne wanda zai zo ya dinga tsame mutane daga wuta saka sa aljanna. Sannan shi ne wanda Allah ya turo ya koya mana alqur'ani. Allah ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Ya tsarkake su, ya zo da shari'a garra faratas wadda babu wani sofa ne a jikinta. Yana cewa lailuha kana hariha, daranta kamar rana take, wadda da ta tabbata a lokacin da yake tafi da ita a Madina. Zamansa na Makka shekara 13 ya ma musulmin duniya ba su wuce 300 ba, amma da je Madina ya soma wannan taskiyar, ina tsarkake su, ina ta ɗibiƙin shari'a yadda ya kamata. Sai gashi da ya je hajjin bankwana, wanda suka raka shi makan sun fi mutum 120,000. Duk wanda ya zara kansakali, wani ya zara kansakali ya shekara 10, 20 yana yaƙi da shi, amma da abin ya tabbata ya gani sai ce ban san haka ba ne. Sai gashi sun zo, sai mutum ya zo ya ce na yi cappa har abada ba zan ƙara saba maka ba. Duba Abu Sufyan, shekara 21 aka yi suna fafatawa, amma sai ga Abu Sufyan ya zo ya ce na bi ka, ba zan sake saba maka ba. Sai ga Hindu matarsa wadda sa aka fasa cikinsa yana Hamza, aka ɗauko mata hantar ta tattauna ta ragargaza ta zubar, Ta ce kuma a je a tone mata kabarin mahaifiyar Annabi alaihi salam, sai ga ta ita ma ta zo gabansa ta cafa tana cewa zan bi ka, ba zan taɓa saba maka ba, ban san haka kake ba. Wahash wanda ya kashe na Hamzan shi ma haka izo i. Ka Abu dan Zuhairu wanda i zagi na fitar arziki shi ma sai gashi na cewa inni wada'tu yamini la unazi'uha fi kaffi sini qamatin qiluhul qilu. Ga hanna dama na yi cappa har abada ba zan saba maka ba, na bi. Ikrimata dan Abu Jahal shi ma sai gashi. Duk wanda ija da shi a lokacin da shari'a ta kafu sai da izo i miƙa ya ce ban san alheri kake ɗauke da shi ba. Wanda zai fita kasuwa da mashi ifatattaki mutane, i kashe na kashewa, ya ɗaura kaya iyayen da ran suke so, ya laftawa raƙuma, ya dawo gida. Da ya gamu da wannan tarbiyyar sai ga shi idan aka ce da shi aboki ne ya je gidan aboki ko ɗan uwa ka bashi abinci, sai ce ba zai ci ba, wataƙila ko Allah bai yadda ba. To in kana neman wanda ya wa mutane alfarma, to ka samu wannan ta ƙare. Da ije maka aikin haji a Arafa, tun da ya tsaya Arafa har aka sauko, addu'a guda ɗaya ke: Allah ka bani ceton al'ummata. Sai Allah ce na yadda duk abin da yake tsakaninsu da ni na ƙyale su, amma abin da yake tsakanin junansu banda wannan. Da isa ko ita ho Muzdalifa, duk gajiya da ya Arfa da tafiya mai nisa, ga dare da ya zo bai bacci ba, haka ya kwan yana roƙon Allah, ka taimake ni abin da yake tsakanin nasu ma ka bani ceton. Sai da Allah ya ce na yadda. Duk wani wanda zai kyautata mata ba wanda zai kyautata mana kamar wannan. Sannan da ya je mi irajin nan da ya wuce inda Jibril ya ce ba zai iya zama, yana shiga kamar da ake kashe fitila haka Allah zai buce shi. Amma da ya je gurin ya ce da Ubangiji attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. Sai Allah ce da shi assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. To sai ya ga gurin babba ne har abada ba mu isa ba, sai ce bari in tattaro su gaba ɗaya dan su nawa ne. Sai ce assalamu alaina wa ala ibadillahi san, duk sai cusa. Me bai mana ba. Da ya zo layya raguna biyu yanka, da ya zo yanka ɗaya sai ce haza li Muhammadin wa ali baitihi, wannan na annabi ne sai da shi da iyalan gidansa. Sai ce wa haza li fuqara'i ummati ila yawmil qiyama, wannan kuma duk talaka al'ummata daga yau har tashin alkiyama ne masa. Idan aka zo shi wato layya ta zo baka da abin yankawa, shikenan yayi maka, ka tabbatar wanda ya maka ta fita ka. To wannan kenan. Saboda duk inda ake wata alfarma da wani abin alheri, to Annabi alaihi salatu wassalam yayi mana. Sannan yana tafiya wata hanyar Maka, sai sabai sai ga ya tsaya ya daga hannu, sai ko sai ga ya sujada, sai sake daga hannu, sai su ga ya sujada, sai sake daga hannu, sai su ga ya sujada. Ya Rasulullahi, me wannan? Sai ce daga hannu ne roki Allah ya bani ceton al'ummata. Sai ce ya kasa al'umma gida uku, ya bani kashi ɗaya. Saboda ya ce la in shakartum la azidannakum, shine sai na sujadar godiya. Ina daga da na sake daga hannu ne addu'a, sai ya sake bani kashi 1 bisa 3. Sai na sake faɗuwa na godiya, da na daga na roƙe, sai ce ya bani al'umma gaba ɗaya. Me bai mana ba. Kuma ranar da zai rasu, mala'ikan ɗaukar rai bai taɓa zuwa ya nemi alfarma gurin wani da izini zai shigo gurin ban da shi. Da ya masa izini ya shigo, sai ya ce masa ina Jibrilu, so da shi suka saba. Sai ce yana sama ana ta masa ta'aziyarka. Da aka jima sai ga Jibrilin ya zo, sai ce masa aljanna gaba ɗaya yau ta yi ado saboda zuwanka. Sai ce ba nake tambayar ka ba. Sai ce mala'iku gaba ɗaya sun yi ado na kowace sama don karɓarka. Sai ce ba shi nake tambaya ba. Sai ce Allah ya alƙawari al'umma ka ce ita ce farkon al'umma za ta shiga aljanna. Sai ce wannan nake so na ji. Magana kyautatawa, ya yi mana abin da ba za mu saka masa ba, ya yi abin da ba za mu saka masa ba, kuma ya yi haƙuri da mu idan wannan addinin izo yau. Tun daga ran da Allah ya aiko Jibrilu da iqra bismi rabbikal ladzi khalaq Har ran da aka saka shi a kabari bai ci abinci ya ƙoshi ba, saboda in zai ci ya ƙoshi addinin ba zai zo nan ba.